Ka ba ta abinci, ka ba ta abin da za ta sha, ka ba ta kyakkyawar kulawa iyakar iyawarka. Wa an Jabir bin Samra radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza a'ta Allahu ahadakum khaira. Jabir dan Samra, sahabin manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya ce idza a'ta Allahu ahadakum khaira, idan Allah ya ba ɗaya daga cikin ku alheri, falyabda bi nafsihi, to ya fara da kansa, wa ahla baitihi, da kuma mutan gidansa. To jama'a mata, akwai kuskure, ina ƙara jaddadawa, da kuke matsantawa mazajenku, dolan doliya sai ya kawo, koda shi bai ci ba, koda shi bai sa ba, ke dole sai kin sa. Wannan kuskure ne, ba daidai bane ba. Jama'a mun gane, kullun ki rinka bari idan mijinki Allah ya masa wadata, sai a rayu ƙarƙashin wadatar. Idan Allah maɗaukakin sarki ya masa takatiri, to ki haƙura a gudana a ƙarƙashin takatirin nan. A takatir shine Allah ya jinƙe wa mutum, ya zama yana da ƙarancin samu, to ki ɗaga mai ƙafa, ki mai afuwa. Idan kika yi mai afuwa, ke ma Allah zai miki afuwa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku ba kwa so Allah ya rinka yafe muku ne? Dan me ba za ku rinka yafe mazan ku ba? Balantana irin wannan hali da ake ciki, kaga akan anko saki ya faru. Anko, Allah ya wulaƙanta ankon da ya jawo saki. Wata fa akan dan irin kwalam da makulashe bakan ledan nan, akan shi za a yi saki, bayan an bata wake da shinkafa da taliya da wake, duk an bata wannan ta ci ta koshi, amma akan dan kwalam da makulashe ta sa mijinta ya sake ta.